Idan Allah ya haɗa ki da saurayi mai rowa, to akwai matakan da zaki bi domin ganin kin koya masa yadda ake yin alheri ko kyauta. Domin akwai samari da dama da zaka ga suna soyayya da mace, amma kwata-kwata ba su san meye ake kira alheri ba. Duk da sun san cewa ita ƴa mace ce, tana buƙatar ɗan tallafi ko yaya ne, ko da da cewa ana mata abubuwa a gida, amma dai kai a matsayinta na mai santa, shi tukuicin ƙauna a matsayin namiji kai ya kamata a ce ka dinga ɗan nunawa ko yaya ne. Domin al'ada ta ƙasar mu Afirka ko kuma ta Arewa, mun san shi a harkar soyayya tukuici yana da muhimmanci. Ko da yara ne ƙanana ake da ake wasu al'adu, za ka ga ana yin kamu yarinya tun tana ƙarama a ce an kama wa ne, za ka ga ko da ba kana ƙarami kai baka san ma menene nema ba, iyayenka za ka ga suna yin tukuici, suna siyan abubuwa ana kai wannan yarinya da aka kamawa ɗansu tukuici, har ka girma ka gane yadda ake yin kyauta. To kyauta wata aba ce mai muhimmanci kuma tana ƙara danƙon soyayya. Takan sa masoya ko kuma yarinyar da kake so ta ji cewa eh lalle ka cika namiji da zaka iya ɗaukar responsibility ɗinta, ba wai a waje ba. Wato wannan yana nuna cewa ko aure aka yi zaka kula da ita yadda ya kamata. Amma wasu zaka ga sun zama aradai, suna da hannun jarirai, ba su san yadda za su yi mace kyauta ba, ko su yi mata ɗan alheri ko ba na kuɗi ba, ko siyayya ɗan wani abu ne da zai faranta mata rai. Hatta da cingom wannan ko kuma alewa sweet wani ba zai iya siya ya kai wa masoyi, sai dai ya zo ya dame ta da zance, in a waya ne ya dame ta da chatting, amma babu wani abu. Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa, muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau kamar yadda muka faɗa muku, za mu yi magana ne akan irin marowatan samarin nan. Ku biyo mu a hankali domin ku ji yadda za mu gabatar da wannan wato bidiyo. Madalla, barkanmu da dawowa. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku barka da zuwa. Idan dawowa kuka sake kallon bidiyon mu, to marhaban lale. Muna godiya da yadda ake ƙaunar wannan tasha. Mu shiga cikin shirin. Da yawa samari wasu marowata Allah yake yin su. Tun fil azam ma zaka ga marowata ne, ba su iya alheri ba. Wasu kuma zaka ga babu ce. Wasu kuma tsabar wato kankamo ce ko kuma halayya ta kankamo, wato abin da ake kira stinginess. Duk samari da yawa wasu zaka ga ba su iya yi wa mace alheri da zai dan faranta mata rai ba, ko da ba kullum ba, a lokuta masu a ce once in a while dai haka, a mafifita a mabambantan lokuta a ce kayo mace alheri da za ta ji daɗi, ta san cewa eh lalle kana ƙaunarta kuma kana kulawa da ita. Duk abin da zaka bata ba zai mata maganin wani abu da aka saba yi mata a gidansu ba, to amma at least zai ƙara faranta mata rai, ta ƙara yadda da kanta cewa lalle kana ƙaunarta. Wasu mazan haka halittarsu take, ba su iya ba ne, sai an ɗora su a hanya. Wasu kuma ba sa son a ɓamɓare su ko menene, kuma haka zaki sha wahala ko da auren aka yi ko a gidansu ne zaki ga abubuwa sai a hankali dai. Wasu kuma suna son yin amma babu ce. To abin da za mu yi magana akai shine irin wanda suna da shi ɗin amma kuma ba su iya ba. Sannan za mu yi magana akan cewa waɗanda suna da shi ɗin sun iyan, sun san yadda ake yin, amma tsabar ƙanƙamanci ne zai sa ba za su yin ba. Za mu fara da na farkon da muke so mu magana akan shi, shine wanda bai iya yin kyauta ba ga ƴa mace ko wanda suke soyayya, amma in aka koya masa zai yi. In kika game da irin wannan namijin, abu na farko da zaki yi domin ki ɗora shi a hanya shine abu ɗaya: ke da shi kada ki taɓa roƙarsa ki ce ina buƙatar kaza, zan yi kaza. A'a, ki maintaining, ki ja ajinki a matsayinki na ƴa mace. Ya san dai cewa babu wani ɗan adam da ba shi da buƙata. To amma ta inda zaki nuna masa, nuni za ki masa cikin fasaha. Akwai lokaci Allah ya kawo mu yanzu da muke ciki, lokaci na social media. Abin da zaki yi, ki yi amfani da irin maganganu da ake yi na malamai da suke yin yau wa'azuzzuka. Zaka ji wani lokacin suna faɗar magana sai ka ji kamar da kai ake. Suna faɗa halayyar mu kala-kala, maza da mata, yara da manya, halayya iri-iri. To zaki tsinci irin wannan a ce an yi magana akan saurayi da baya alheri, baya kyauta ga mace, ƙanƙamo da irin wannan, ko miji baya mace, baya sakawa mace, baya kaza kaza, sai ki amfani da irin wannan. Ko ƴar waƙa ce haka da zaka ji ana magana haka, ko wasu kalmomi suna yawo a social media, zaka ji wani ma magana ce zai faɗa. Ya irin gugar zanen nan akan marowata, maza da ba sa son yi wa mata kyauta, da mutum da bai san ya zai yi alheri ba, da irin wa'annan abubuwan. Sai ki samo wani ki ɗora shi akan status naki, sai ki seta status ɗin naki ya zamanto ki sadaukar da wannan maganar ko wannan ɗan jan hankalin akan marowata ya kasance saboda shi ne kawai.
Kin san zai iya ganin status ɗinki, sai ki setting ɗin status ɗinki ya zama shi kaɗai ne zai iya gani. Sai ki yi wannan, ki dinga ɗora shi jifa jifa irin wannan. To a nan zai ci karo da irin wannan maganganun. Once ya ga wannan a status ɗinki, to ina tabbatar miki da cewa ya ɗau darasi. Ya ɗau darasi, za kuma ki sha mamaki domin zai canza. Za ki ga yadda zai dinga sakar miki, yana ɗan miki alheri daidai gwargwado. Shi kuwa wanda yana da shi ne kuma ya san yadda ake, kawai ba zai yi ba ne saboda tsabar ruwa. Ga yadda zaki masa. Da farko shi wannan, shi ma kar ki taɓa roƙarsa, kar ki taɓa, amma ki haɗa baki da ƙawayenki ko wasu dai aminanki ko dai wanda dai kika san cewa za su iya miki abin da kike so shine. Misali, abin da ya shafi irin kamar kayan kwalliya ko abin da ya shafi irin harkar biki, anko ko wani siyan wani abu, ki samu wata daga cikin ƙawarki ta zama ita ce kamar agent ɗinki a wannan ɓangaren. Duk lokacin da kike da buƙatar wani abu a wurinsa da ya shafi kamar irin harka ce ta biki ko wani abu ko kayan kwalliya ko menene, kawai ki ba su contact ɗinsa. Rana ɗaya kawai a kira shi a gaya masa ni ce wance, ya san ki dama misali, ya san ƙawarki, za ta mai bayani ai kaman mu ɗauka ma kafin ma ki ba da kin gaya masa cewa kuna da biki, din da mata ba a raba ku da biki da wasu abubuwa. Akwai ƙawar mu za a yi aurenta, an riga an fitar da anko kaza kaza irin wannan. To baki tambaye shi dai baki ba, shi kuma dama ba yi miki zai yi ba. To wannan ƙawar taki da zaki kira shi za ta gaya masa ce ya santa, to ni ce mai siyo kaza, harkar ankon a hannuna yake, don haka wance na riga na ɗaukan mata budurwarka kenan, saboda haka ga kuɗin abin, kawai a bar shi iya nan. Ina tabbatar miki da cewa duk yadda zai yi ya bayar nan sai ya yi, zai bayar ko yana so ko baya so. Kin ga a nan kin kare mutuncin ki, ba ke kika tambaye shi direct ba. Ita kuma ƙawarki ba ta da laifi dan ta faɗa, domin me? Ta nuna ita ce mai bayar da mai siyo ankon ta raba. Saboda haka ya ta san kuma tsakaninku, don haka ai ba wani abu ba ne dan ta kira shi ta gaya masa ya biya, shi kuma da kunya da ya ce bai da kuɗi, ko rance ne ya yi ya biya. To haka ake wa irin waɗannan. Sai abin da ya shafi ko kayan kwalliya, shi ma the same, duk irin wannan ne. Inda wata ƙawarki ita ma ta kira shi ta gaya masa ai ina ni ce wance kaza kaza da sauransu, ina sai da kaya da kaza kaza kaza, na ɗaukar wa wance ma zai dace da ita, ko takalmi ko wasu abubuwa da irin waɗannan. Saboda irin maza irin waɗannan maruwata, in ba ta haka ba, ba ta yadda zaki ki more su, babu. Saboda haka haka zaki yi, ke baki dai tambaye su ba dare balle su rena ki, amma ta amfani da irin wannan hanyar to zai sa su yi ɗin ko ba sa so. Wannan kuma shine hanyar da ya dace. Masu kallo da saurare, muna fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna godiya da yadda ake sauraron wannan a tasha tamu. Mu tara a gaba domin samun wani bidiyon makamancin wannan. Mu huta.